Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da PS News Hausa. An gurfanar da wata mata a kotu kan satar katin waya na Naira miliyan 1. Mai sauraro, kada ka manta, labarin kai tsaye na zuwar muku ne daga www.psnews.com.ng. Za ku iya ziyartar shafukanmu na sada zumunta. Za ku ji cewa an gurfanar da Oyan Kansalar Soshan a kotun majistiri da ke Ikeja a jihar Legas a ranar Alhamis bisa zarginta da sace katin waya mai kimar Naira miliyan 1. Sai dai Shoshan ta musanta aikata wannan laifi, inda alkali ya buƙaci ta yi belin kanta a kan kuɗi Naira 500,000 tare da gabatarwa da kotu tsayayyu guda biyu. Haka kuma alƙalin ya buƙaci tsayayyun su kasance masu ayyukan yi kuma su nuna alamar biyan harajinsu na shekaru 2 ga gwamnatin jihar Legas. Lagos. An gurfanar da Uyan Kansalar Soshen mai shekaru 37 gaban kotun majistiri da ke zama a Ikeja a ranar Alhamis bisa zarginta da satar katin waya mai kimar Naira miliyan 1, kamar yadda jaridar Newswire Nigerian ta rawaito. Soshen, wacce take zama a Abule Egba a cikin jihar Lagos, ta gurfana gaban alkali Mr. O. Adariso bisa zarginta da sata. Sai dai wacce ake zargi ta musanta laifin, wanda daga nan kotu ta buƙaci ta yi belin kanta akan kuɗi Naira 500,000 tare da gabatar da tsayayyu guda biyu. Tsayayyun su kasance suna da ayyuka masu kyau. Alƙalin ta ce tsayayyun su kasance suna yin ayyuka masu kyau kuma su gabatar da shaidar biyan haraji ga gwamnatin jihar Legas na shekaru 2. Shin kana da wani labari ko kuma abin da yake faruwa a unguwanninku? Za ku iya turo mana saƙo a kan popbox7@gmail.com. Za mu duba ingancin labarin sannan mu yaɗa shi a duniya. Ɗan sanda mai gabatar da ƙara Sifeta Mujarrad Idemi ya sanar da kotu cewa wacce ake zargin ta aikata laifin ne a ranar 15 ga watan Oktoba a Ikeja, jihar Lagos. Kamar yadda jaridar Newswire Nigerian ta rawaito cewa ta bayyana yadda Idemi ya ce wacce ake zargi ta saci katin waya mai yawan gaske daga Bitis Telecommunication. Kamar yadda ya shaida, mai ƙara ya ba wacce yake ƙarar kati iri daban-daban na Naira miliyan 1 don ta siyar masa. Sai dai ya yi mamakin ganin yadda katin mai ƙimar da ya ɓata ya yi layar zana. Bayan ya ƙara da wani sannan ya ƙara da cewa bayan tambayar ta ne ta kasa bayar da wata gamsasshiyar amsa, akwai yiwuwar ta kwashe shekaru 7 a gidan yari. Wacce ake zargi ta aikata laifin, wanda ya saɓa sashi na 287 na laifukan jihar Lagos shekarar 2015. Nan ta rawaito cewa doka ta tanadarwa mai laifin shekaru 7 a gidan gyaran hali akan yi wa wanda ya ɗauke ta aiki sata. Kotun ta ɗage sauraron ƙarar zuwa ranar 7 ga watan Janairu don ci gaba da shari'ar. Ƙarshen labarin kenan da ya zo muku daga www.psnews.com.ng. Za ku iya ziyartar shafukanmu na sada zumunta. Idan a Facebook kake kallon wannan bidiyo, ka yi ƙoƙari ka danna mana following. Idan kuma a YouTube kake kallo, ka yi ƙoƙari ka danna mana subscribing domin kasancewa tare da mu.